Allah ya ce kul, ka faɗa ya Rasulullah, ka ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ka ce ya bayi, ka faɗa, ka ce ya bayina, ka faɗa ga bayina ji Allah, alladina asrafu ala anfusihim, wanda yake suka wuce gona da iri, ko ma'ana suka yawaita wato barna a kawunan nan nasu, ma'ana suka aikata zunubai masu ɗimbin yawa. A faɗa wa bayina waɗanda suka aikata zunubai masu ɗimbin yawa ko suka aikata kafirci abin nan na inna lillahi ko to wa'ina a faɗa musu la taqnatu min rahmatillah, a shekarar su ɗebe ƙauna daga jin kan Ubangiji. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya. Allah ya ga dama yana gafarta zunubai ga baki ɗaya ga wanda ya nemi Allah ya gafarta masa. Innahu, domin shi Allah, huwal ghafur, dama daga cikin sunansa shi al-ghafur ne, mai yawan yin gafara ne, ar-rahimu kuma mai jin kai. Wannan aya za ka samu maganganu da yawa na malaman tafsiri akan ta sauka akan hukuncin wasu mutane. Za ka ji wasu, amma abin da yake duk waɗanda aka ambata a cikin irin wannan aya, a cikin bayanin wannan aya, to aya duk ta game da su, ba ta keɓance wasu ba. Daga ciki akwai waɗanda ba sai na kawo sunan su saboda lokaci ya ƙure. Akwai waɗanda farkon musulunci suka musulunta, amma saboda azabtarwa da ake musu a Maka sai suka kasa jurewa, ma'ana sai suka kasa jure wannan azaba, sai suka bi kafirai don a saurara musu. To kuma daga baya, bayan wannan bala'i ya kau, dama kuma suna son addinin Allah. To sai wasu daga cikin sahabbai suna ganin gazawarsu, a ce ta yaya don tsoron azabar duniya, ta yaya don kaza abin da za ka bar addinin Allah. To suna ganin kamar waɗannan ai sun riga sun taɓe, ma'ana ai ba za a iya karɓar tubansu ba. To sai Allah ya ce a'a, ai duk yanda bawa ya kai ga saba wa Ubangiji, ya kai wajen bauta wani Allah ko kafirci ko kuma saɓan Allah, to matuƙar ya nemi tuban Allah, Allah zai karɓi tubansa. To kuma ana kawo su ga wasu wanda suke su kuma da dama kafirai ne, kuma da suke kafircin nasu sun tsananta wa muminai, har ma sun fita yaƙi da annabi, sun karkashe wasu cikin sabon manzon Allah, kuma sun azabtar da wasu da cikin sabon manzon Allah, kuma suka zo suka ga addinin Allah addinin gaskiya ne. To sai suka gani cewa anya ko za a iya karɓar su, anya ko za a iya karɓar su? Ga su sun yi ƙetare iyaka, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kafirci na ƙarshe, sun yi kuma saɓon Allah na shan giya, zina, komai sun yi. Sun zo kuma sun zalunci, sun ci zarafin waɗanda suka yi imani, sun faɗi maganganu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anya ko su ko za su samu karɓuwa kuwa? Allah ya ce a'a, ai za su samu karɓuwa. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Za ga akwai ruwayoyi kuma ana faɗa ga wani dattijo, shi ma ya zo wurin manzon Allah, shi ya Rasulullah, ya ce a jahiliya na yi alƙawarka da mutane, na saba alƙawarka, na yi saba Allah da yawa, na yi kaza, na yi kaza. Shin ko zan samu Allah zai iya, in na shiga musulunci Allah zai iya yafe mu? Manzon Allah ce Allah zai yafe mu. To shi ma za ga a cikin irin fassarar wannan aya ana kawo wannan abin nan. Ga kuma Wahashi qatilu Hamza, wanda ya kashe Sayyidina Hamza. Shi na ganin cewa babba yayi, domin babban manzon Allah ya kashe. Ina ganin babban manzon Allah ya kashe. Kuma ya ga irin soyayyar da annabi yake wa sayyidina Hamza.
Kuma ya ga irin damuwa da annabi yayi da aka kashe masa Sayyidina Hamza. Kuma ya ga irin Sayyidina Hamza yanda ya zama jarumi, yake ba da gudunmawa wajen yaƙar kafirai, wajen ɗaga addinin Allah. Amma ya zo ya kau da wannan sadauki wanda yake kariya ne ga musulmai. Ya zo ya kau da wannan wanda yake ina ɗaya daga cikin wato ɗan uwan manzon Allah. To ina ganin shi kamar ya yi ta'asar da ta za a yi gabarsa. Ina so shiga musulunci, amma ina ganin kanta kamar shi ya shiga ma aikin banza zai yi. An shi a aka ce Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi a to ba ku ya ce liman yasha, ina ko ni ba cikin wanda ga dama ne, ai akwai matsala. To shi na aka ce wannan ayar ita ma tana magana a kansa. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Duk yadda barna ku ke yawa, to mutukar dai aka zo aka nemi rangwamen Allah, Allah zai gafarta. To shi ma Wahshi kuma ya shiga addinin musulunci, wanda ka san shine ya kashe Musailamatul Kazzab. Ake cewa alhamdulillah, ya ce hadihi bi tilka, ya ce na kashe masoyin Allah, ina damuwa, to amma gashi yau kuma na kashe makiyin Allah. To za ka ji ana ta yawan faɗa akan wannan, amma ayar ta haɗa da dukkanin waɗannan da ma wasu su ma. Allah ce wa anibu ila rabbikum, ya ku mu'mina, ku bayina, ku koma zuwa Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya gare shi wajen yi masa ɗa'a da ƙaskantar da kai gare shi da yin ayyuka na ƙwarai wanda yake so ya yarda da su. Min qabl an ya'tiyakum al'azab. Lalle ku yi wannan ayyuka guda biyu, ku koma ga Allah, ku miƙa kanku ga Allah wajen yi da'a min qabl, tun kafin an ya'tiyakum al'azab, tun kafin azaba ta zo muku. Wa summa la tunsaruna, sannan in azaba ta zo kuma ba za a taimake ku ba. Ma'ana babu wanda za ku samu wanda zai hana a yi muku azaba ba. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum. Allah ce ya ku bayina, ku bi mafi kyawun abin da muka saukar, ma unzila ilaykum min rabbikum. Ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani, wanda shine ahsanul hadith, mafi kyawun zance. To lalle ku bi wannan mafi kyawun zance wanda Allah ya saukar muku, lalle ku bi shi. Ma'ana bi ga Alqur'ani shine ma'ana mutum ya dinga aiki da abin da Alqur'ani ya zo da shi, yana kwatanta umarce-umarcen Allah yana yi, yana kuma nisata da hane-hanen Allah baya yi. Wannan shine babban miƙa wuya ga Allah. Min qabl an ya'tiyakum al'azab, shi ma lalle ku rungumi littafin Allah tun kafin azaba ta zo muku bagatatan, ba zato ba tsammani, wa antum la tash'uruna, alhalin ku ba kwa sanin haka, ba kwa sanin yaushe za ta zo muku. Ku yi wannan an taqula nafsun, lalle bayina Allah yana jan kunnen mu, mu koma gare shi, kada mu yadda mutuwa ta zake mana, mu koma ga Allah ba a cikin mutane na ƙwarai ba. Sai ce an taqula nafsun, dan kada wata rai wadda yake ta takaita cikin biyayya ga Allah, wata rai wadda ba ta yi abin da ya kamata ba, kada ta zo ta ce ranar alkiyama, ya hasarata, ya kai cona, mana ya nadama ta alama farratu fi jambillah, a bisa sakaci da na yi a cikin akan janibin Ubangiji. Ya ki nadama ta, ya wayo Allah, wajen takaitawa da na yi wajen ba da haƙƙin Allah, takaitawa da na yi wajen da na dinga zakkewa abubuwan da ba zan samu rahamar Ubangiji ba. Ya ce kada rai ta zo da wannan, wa in kuntu lamina sakhiri, wannan na kasance cikin masu izgili, masu aibatawa. To karatun namu ƙarasan karatun saboda yawansa muka yanki, amma daga cikin nadamar au taqula law anna Allah hadani la kuntu min al-muttaqin, aw taqula hina tara al-azaba law anna li karratan fa akuna.
Allah ce bala qad ja'atka ayati. Allah gane da mu. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
إنه هو الغفور الرحيم.
إنه هو الغفور الرحيم.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
واتبعوا